Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha ta Kalas Hausa TV da ke babban birnin tarayyar Abuja. A ci gaba da kawo ma masu kallo shiri na musamman daga masarautunmu. A yau ma muna garin Akure, fadan jihar Ondo, inda muka haɗu da babban basarake na masarautar Akure wadda ke da dogon tarihi. A tattauna da muka yi da wannan basarake kamar haka. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Babangida Alhaji Sadiku Sada, Sarkin Hausawan Akure.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihi na wannan masarauta.
Alhamdulillahi, jama'a sun dai san garin Akure ba ƙaramin gari ba ne, ba kuma gari ba ne wanda yake sabon gari. A tsohon gari ne mai ɗumbin tarihi, kama daga kan su 'yan ƙasa ɗin da kuma mu 'yan arewa da Allah ya ma zama a wannan ƙasa. Garin Akure yana da tarihi mai ɗumbin yawa sama da shekara aƙalla 200 a yanda magabata suke ba mu tarihin garin Akure. To sai dai za mu iya ɗan faɗin iya ɗan abin da muka yanka ko muka sani ko muka ji. Amma gari ne wanda yake da ɗan tarihi dangane da Hausawa, domin gari ne wanda za a iya cewa shi ne zama barikin Hausawa a nan jihar Ondo. Don haka ya daɗe yana da tsohon tarihi sosai, kama ga kan 'yan arewa irin su Fulaninmu da kuma ainihin Nufawanmu ma. Domin Nufawa sun daɗe a wannan gari su ma, ko in ce Nufawa sun ɗan riga Hausawa shigowa yankin. Kafin Hausawanmu kuma Allah sa su zo su yaɗu su yi yawa a wannan gari har ta kawo mu kanmu yanzu.
To ranka ya daɗe, mai martaba, ina sa ran cewa dai a kai kanka haifaffen wannan gari ne.
Insha Allah, ni haifaffen nan gari ne.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin masarautar Akure ta Hausawa.
A masarautar Akure ta Hausawa, kamar yadda magabata suke ba mu tarihi, a can farko akwai wani bawan Allah da ake ce ma Malam Bala. Shi tsohon mazauni nan ne wanda a can lokacin baya Hausawa ba wai kasuwanci suke irin wannan ba, sai dai harka ta leburanci wanda aikin ƙarfi ne suke yi. To shi wannan Malam Bala ɗin shi ne wanda ya zamana kamar sarki na Hausawa a wancan lokacin, tunda babu wata waye wadda za a ringa zuwa wajen sarki mai ƙasa, ta ce sarkin Yarbawa kenan yana naɗa sarkin Hausawa. Shi wannan Malam Bala shi ne suka ɗauka matsayin uba, yake zama kamar sarkin Hausawa, duk wata ɗawainiyarsu shi ne. Bayan Malam Bala Allah ya mai rasuwa dan ya daɗe a kan mulkin, sai kuma Allah ya sanya wani wakilinsa ko wani ɗaya daga cikin 'yan arewa mu a wani lokacin da ake ce ma Malam Musa. Shi ma Malam Musa haka ya taɓa wannan gwagwarmaya. To shi ma haka Allah ya yi da ya yi nashi zamani ya kauce. To duk a wannan lokaci mahaifinmu yana harka ne ta club, domin shi yana lokaci yana chairman na Nasara Matasa Club. Bai damu da waɗannan abubuwa na ɓangaren sarauta, sai dai ya zai ya jawo kan jama'a, ya zai ya haɗa kan jama'a, zai wayar da kan jama'a saboda canzawar lokaci. Idan ban manta ba, a 1987 ya yi rijistar Nasara Matasa Club, wadda Nasara Matasa Club ta karaɗe ƙasar Yarbawa, wanda duk wani tsohon zama a Kurmi ina ganin zai ji labarin Nasara Matasa Club, wanda ina ga tare suka yi reigning da Jama'atul Khairi wadda ta yi tashi a Ore. To dukkanin yawace-yawacen nan tare suke yi duk ƙasar Yarbawa har arewacinmu duka suna ƙarƙashin wannan tafiya ne. To mahaifina shine chairman na Nasara Matasa Club a wannan lokaci. To bayan nan da Malam Musa ya kauce, sai al'umma suka ga cewa ya dace su zaɓi mahaifina a matsayin sarkin Hausawa. Wannan ina baka tarihin, that is 1990 kenan ma. Ya dace a ce ya zama sarkin Hausawa, kasancewar shi na fully Bahaushe ɗin, tunda bayan Malam Musa ya kauce akwai wani da ake ce ma Abdulmalik, wanda ya yi attempt ya zama sarkin Hausawa, to amma Hausawa sai suka ƙi yarda sakamakon cewa shi Banufe ne.
To haka dai aka yi ta ja in ja, aka ɗan samu ɗan tsawon lokaci. Shi yana kiran kanshi Sarkin Hausawa ɗin, su kuma Hausawa suna za su yi Sarkin Hausawa. To a wannan lokaci Hausawa da kuma ƙungiyoyin da ke akwai suka zaɓi mahaifina Alhaji Saddiku Sada domin ya zama Sarkin Hausawa. To lokacin ba kamar yadda nake baka labari, ba a zuwa wajen Sarkin Yarbawa ya naɗa, sai dai yasu yasu su naɗa. To a lokacin sai suka je da shi Ibadan wajen Malam Nasasa, wanda Malam Nasasa ya ƙara masu ainihin ƙwarin gwiwa ya kuma ƙaddamar da shi a matsayin Sarkin Hausawa. To da ido ya ƙara buɗewa a 1992 kenan, sai ya ga cewa kai, ya dace a ce wannan sarauta 'yan ƙasa suna da sanayya da ita. A lokacin ana kiran Sarkin Yarbawan Oba Ademuwagun, to shine ya ƙaddamar da shi a matsayin sarki. To shi ma bai daɗe ba lokacin sai Oba Adebabajo ya zo. To Oba Adebabajo shine ya ba shi ainihin certificate ya kuma naɗa shi Sarkin Hausawa, wanda a gidan sarautar Yarbawa a nan garin a tarihi shine wanda aka naɗa Sarkin Hausawa na farko. Ba a taɓa naɗa wani Bahaushe a gidan ba a matsayin Sarkin Hausawa, amma shine Sarkin Hausawa na farko da aka naɗa. To yana nan yana gudanar da mulkinsa na yadda yake bunƙasa kasuwanci daga wannan wuri zuwa wannan wuri. To 2009 sai Allah ya masa rasuwa. Bayan Allah ya masa rasuwa a wannan 2009 ɗin, 'yan uwa da kuma sauran dattawan Hausawa sai suka ga ya dace ni in zama Sarkin Hausawa. To shine suka kira ni suka ce to ni ne zan jagoranci wannan sarauta ko wannan shugabanci, inda suka kai ni wajen Sarkin Yarbawan nima. Bayan ya tabbatar da hakan, sannan kuma ya sa lokaci wanda za a yi naɗi, aka je kuma aka yi naɗi, wanda daga shi ne muke kan mulki har yanzu, muke kuma ta gudanar da gwargwadon abin da Allah ya hore mana.
To, ranka ya daɗe, a matsayinka na matashin basarake wanda ka kafa wannan tarihi, a wani abu ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a lokacin mulkinka, wanda idan ka tuna shi na abubuwan alherin da ka kawo ma jama'arka kake farin ciki da kai?
Wato abin da ba zan taɓa mancewa da shi ba shine abin da ya danganci makabartanmu. Makabartanmu a tabbas a lokacin mahaifinmu muna da makabartu guda biyu, ɗaya cikin gari wadda ita bata wuce girman filoti guda ba. To amma ɗaya kuma tana wajen gari ne. To matsaloli suka sa su suka sai makabartan a wancan lokaci a matsayin filoti 5 ne suka saya. To amma waɗansu abubuwa sai ya sa abun ya gagara da a ci gaba da rufe mutane a wannan lokaci. Amma da Allah ya kawo ni na ga inda aka tsaya, sai na ga to mu ma wayewanmu da iliminmu ya kamata mu ɗan ce wani abu a nan. To a nan ne sai mu ma muka shiga muka fita muka tabbatar da wannan makabarta inda aka ƙara mata girma ta koma filoti 10. Kuma daga nan aka ci gaba da rufe mutane, wanda da ɗin kusan gwamnati ta so ta ɗan hana abin. To amma wannan mun yi wannan jihadi na cewar yanzu za mu ringa rufe mutanenmu a wurin, kuma wurin saye muka yi kuma an ba mu takardunmu, wanda har yanzu tun daga 2009 ɗin da nake karanta ma da aka ƙaddamar da ni, har yanzu ba mu samu wata matsala ba kuma ba mu da wata matsala a wannan ɓangare. To wannan abun ba zan manta da shi ba sakamakon me mu 'yan arewa kuma mu musulmi babbar damuwarmu a kurmi ita ce makabarta. Inda duk ya zamana cewa naka ya mutu baka da wurin rufe shi, to ran nan ne zaka ji tashin hankali da baka taɓa ji irinsa ba. To amma mu a nan Akure ba mu da wannan matsala. Duk inda wani bawan Allah Allah ya mai rasuwa, inda ɗan arewa ne kuma musulmi ko ɗan arewan dai, to insha Allahu za mu je mu rufe shi ba matsala. Sakamakon saɓanin ɗan ƙasa ko kuma wata ƙabila wanda in yau ya mutu, to gaskiyar magana yana shiga garari da tashin hankali a nan garin Akure. Dan bai da wurin da za su rufe gawa, sai sun je local government. In suka samu ma aka sai mutuwar ta zo ranar weekend, to gaskiya sai an shiga sati sakamakon sai gwamnati ta fara aiki, sai sun je local government sun anshi takarda, sun yi waye sun yi waye kafin su rufe gawa. To amma mu yanzu duk ba mu da wannan, ko da daddare ko da safe ko da rana, duk abin da shari'a ta shar'anta wanda ya kamata za a yi a makabarta ko za a rufe gawa a lokacin za a rufe gawa, to mu muna zuwa mu gudanar da namu zana'iza yadda ya kamata. Bamu da wannan matsala, wannan ba ni mance shi dan an wahala a kai gaskiya.
To ko yaya mai martaba dangantaka take da kai tsakaninka da sarakuna na wa'annan kudanci?
Na Hausawa ko na Yarbawa?
Na Hausawa.
Na Hausawa? Alhamdulillahi muna da kyakkyawan mu'amala domin Dukkaninsu in ka dube su, daga cikinsu za ka gani kaɗai ni ne ɗan ƙararrami. Sun riƙe ni matsayin ƙaninsu, matsayin ɗansu, kuma inda suka riga mu takawa ko suka riga mu sani sukan nuna mana, kuma duk abin da za mu yi muna shawartar su, kuma suna ɗora mu akan daidai, kuma ana mu'amala tare. Ko me za su yi suna gayyatar mu, abun duk da ya dace mu ma mu yi, kuma suna ba mu shawara mu yi kaza, kuma muna yin waɗannan abubuwa kuma muna ganin nasara. Muna da kyakkyawan mu'amala tsakaninmu da su a ƙasar Yarbawa gaba ɗaya da ma ƙasar Inyamurai, alhamdulillah.
To ganin tarihi ne ke maimaita kanshi, ganin alamu ya nuna kamar yadda kai bayani akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin mahaifinka da al'ummar ƙasa, musamman shi sarkin gari na Yarabawa. To ko mai martaba ya ɗora daga inda shi ya tsaya?
Alhamdulillahi, kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin mahaifina da mutanen ƙasa gaskiya ba ta kwatantuwa. Saboda ba ƙaramin alaƙa ce zai sa mutumin ƙasa ya ɗauki hili ya baka ba kai kafa kasuwa. Ba ƙaramin alaƙa ce za sa mutumin ƙasa ya baka ba ka ringa rufe ɗan uwanka ɗan arewa. Ba ƙaramin alaƙa ba ce ba mutumin ƙasa zai girmama ka in yayi babban baƙo ko kuma ya ringa neman shawarwari wurin ka, shi yana ɗan ƙasa kai kana baƙo. To duk wannan ana yi da mahaifinmu domin sun ba shi wurare da dama wanda ya kafa kasuwanci, sun ba shi wurare da dama waɗanda ya waɗansu abubuwa wanda har yanzu in ka dubi wannan gurabu akwai Hausawa a wurin sakamakon wannan zama da ya yi a wannan wuri. To wannan alaƙa kuma mu ma ta ƙullu daga lokacin da Allah ya kawo mu mulki, mu ma muka dubi cewa to me ya kamata mu yi kasuwancin da inda mahaifinmu suka zazzauna guraben saboda ya ci gaban jama'a ko kuma saboda ƙara yaɗuwar jama'a wuraren sun ɗan mace. To mun nemi wuraren mu ma wurinsu kuma sun ba mu. In fact ma in ce maka yanzu wanda suka ba mu ma kuma wuri ne mai girman gaske. Domin mun je ga sarki mun nuna mai kukanmu cewa to ranka ya daɗe, na farko iyayenmu sun nuna kaman can ba zama suka zo yi ba, to gashi har sun haife mu a nan. Mu ma kuma ga mun fara haihuwa a nan. To kaga ranka ya daɗe, yana da kyau a ce mu ma mu fara samun wurin da za mu shimfiɗa tabarmarmu har kuma sai abin da Allah ya yi. Sarki ya tambaye mu me muke buƙata, muka ce muna son fili wanda za mu yi gari, domin gari za mu ce. Ya ce to mu je mu zagaya bakin faɗin ƙasar shi tunda mun santa, mu je duk inda muka samu fili mu zo mu sanar da shi. Muka zagaya muka duba muka samu fili muka karanta mai, ya kira masu unguwannin area ya ce musu ga abin da Hausawa suke nema, kun amince za ku zanna da su? Suka ce sun amince sosai. In fact suka ma bashi a rubuce, shi ma ya ba su a rubuce. To daga nan aka zo aka zauna aka tattauna ciniki inda ya saida mana fili mai girman hekta 30, wanda shine za mu ce filoti 450 awon gwamnati. Wanda a filoti 450 ɗin nan muna sa irin gidajenmu na 'yan arewa a irin ɗaki biyu, ɗaki uku, to za mu yi irin kamar gida 800 da wani abu. Baya ga kasuwa da muka ware mai filin shago 1000. To wannan kaga wani abu ne wanda iyayenmu suka yi can da mu ma muka zo muka ƙara a kan shi. Domin komin ƙarancin wanda iyayenmu suka yi ɗin dai kan shi ne muka ɗora kuma sawunsu ne muke takawa. To kaga alaƙa ta ƙullu domin in da ba su san iyayenmu ba kuma ba za su ba mu wannan ba. In da ba su da kyakkyawar alaƙa da iyayenmu to ma ba za su yarda mu jona wannan alaƙar da su ba. To wannan za mu iya cewa kyakkyawar alaƙa ta jonu tsakaninmu da su kamar da iyayenmu suke gudanarwa, alhamdulillah.
To mai martaba sarki, muna godiya da wannan tattaunawa da muka yi da kai a babban basarake kuma na al'ummar 'yan arewa mazauna wannan yanki, wanda za mu iya cewa sarki ya gaji wannan sarauta ne daga mahaifinsa kuma ya ɗora daga inda ya tsaya.